أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين.
اللهم
صل على محمد. A mun ji a zamanmu na 11, wanda wannan shine zai zama zama na 12, ko mu tsaya a nan ko ya zama zama 14 adadin ma'asumai, ko kuma mu tsaya a zama 12 adadin imamai. Cewa inda muka tsaya shine Imamul Hujja ya yi zuhuri ya kuma zo Makka. Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce Imamul Hujja zai tsaya tsakanin Rukunul Yamani da Maƙama Ibrahim alaihi salam, ya yi kuɗuba, ya kira duniya cewa su zo su taimake shi, su zo su dafa masa domin yaƙi da zalunci, faɗa da ƙarya, shimfiɗa gaskiya, tabbatar da adalci, agazawa raunana. Daga wannan guri ne Imamul Hujja alaihi salam zai haɗa rundunarsa ya doshi inda Dujal da jama'arsa suka taru. Waye Dujal? Akwai buƙatar wannan. Muna ta magana akan Mahadi alaihi salam zai zo ya faɗa da zalunci, to wa zai jagoranci azzalumai su kuma? Shine Dujal. Dujal ɗin mutum ne, aljani ne, daga mala'ika ne, ko mai waye shi? Dujal mutum ne, kuma ma'aiki ya ce yaransa bai hude ne, mahaifarsa Isra'il ce. Ma'aiki ya ce shi Dujal za a haife shi mutumin da yake mai matsakaicin tsayi, ba dogo ba, amma ya fi kusanci da gajarta. Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana siffofinsa, hatta idansa ɗaya yana kallo lafiya kalau, ɗaya kuma kaman gululu yake, irin ido ya akwai idan amma kuma idan kaman ya bushe ɗin nan, hannunsa akwai zarto. Dujal shine zai jagoranci ɓangaren azzalumai, ɓangaren makiya Allah, ɓangaren masu son tabbatar da ƙarya da zalunci da murƙushe masu ƙaramin ƙarfi. Dujal zai kara ɗaya duniyan nan da kamfen, zai cika duniyan nan, zai je kowanne gari da kiransa, in ban da gari guda biyu, shine Makka da Madina, wanda ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce ba zai samu damar shiga wannan garin da kafarsa ba, amma zai je bakin garin Makka ya yi kuwa iya jama'arsa su fito daga Makka su bi shi. Ba ma'aiki yana nufin cewa duk mutanen Makka shiryayyu ne ba, a'a, Allah ba zai ba shi ikon shiga nan ba saboda harami. Da ya tsaya a ƙofar garin ya kira jama'arsa daga cikin Makka su fito su bi shi. Zai je bayan garin Madina, a nan ne za su haɗu da Kidir, ya kira shi zuwa ga bautarsa, ya ce ba zai bauta masa ba, domin Dujal zai yi da'awar cewa shi Allah ne. Dujal zai da'awar cewa shi yake halitta. Dujal zai da'awar cewa yana da wuta, zai yi da'awar cewa yana da aljanna. Dujal zai yi da'awar cewa yana arzutawa, yana talautawa, ta hanyar da ma'aiki ya ce Dujal zai zo gari ya samu mutane cikin yunwa da talauci da fari, ya ce ku bauta min, ni ne abin bautar ku. In suka yi mar musu, ya ce hadiri ya haɗu, hadiri ya haɗu, ya ce ruwa ya zubo, ruwa ya zubo, ya ce ku yi shuka, in kuka yi shuka ya ce ta fito, ya sa gero ya fito a lokacin ya nuna, ya ce ku girbe ku ci. Ma'aiki ya ce Dujal yana tafiya da wuta da aljanna, idan ka karyata shi yanka ka ya jefa ka a wutarsa. Ma'aiki ya ce wannan wutar tasa ita ce aljannar Allah. Idan kuma ka bi shi ya ji yadda kai daɗi, ya sanya ka a cikin wanda yake hidima, ma'aiki ya ce wannan jin daɗin nasa kuma shine azaban Allah. Wannan dujjali ko dujjal wanda zai jagoranci mabarnata, idan ya ji zuhurin Imamul Hujja alaihi salam, daga nan zai fara gudu, zai fara gudu. Rundunar Dujjal za ta yi rauni, rundunar Mahadi alaihi salam za ta yi ƙarfi. Imamul Hujja zai tabinsa, zai tare shi a wani gari da ake cewa Babul Luddi. Yanzu Babul Luddi tana ƙasar Siriya ne. Wannan garin da ake cewa Babul Luddi, a wannan garin Imam Mahadi alaihi salam zai riski Dujal a gurin, a nan ne kuma za a hallaka Dujal. Me zai biyo baya bayan hallaka Dujal? Me zai biyo baya bayan nasarar rundunar muminai? Me zai biyo baya bayan ruguza rundunar azzalumai? Me zai biyo baya bayan kawo ƙarshen ƙarfin zalunci? To sai aiki na gaba shine shimfiɗa adalci. Dole mu fahimci cewa yayin da aka kauda zalunci kuma akwai buƙatar maye gurbin ta hanyar shimfiɗa adalci. Idan ka kawar da zalunci baka shimfiɗa adalci ba, to.
To ka buɗe wa wasu azzaluman dama ne su ba su zo su ɗora irin kalar nasu zaluncin. Za mu haɗu a zama na 13 mu ƙarasa jawabanmu zuwa zama na 14 wanda za mu yi katima na wannan matsalan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-mazlumin.